Ƙudura.
Baiwar Allah, lafiya kika shigo mana gida kai tsaye?
Sunana Shafa Karɓa.
Shafa Karɓa. To me ke tafe da ke?
Ke ce Jalila?
To idan ni ce Jalila sai aka yi yaya?
An ce min Adda'u yana zuwa wurinki.
Adda'u kuma? To idan yana zuwa gurina sai aka yi yaya?
To ki sani, akan Adda'u zan iya kashe ki.
Oh.
Ba kya ji ne? Ke wace irin sakare ce ne? Kin je kin tattago ni daga gida kin ce yanzu in ji babaki ba ta da lafiya, kuma na zo ina magana kin yi shiru.
Oh, na ma manta baba.
Kin manta da kin kira ni? Ki je ki gaya mata ta kimtsa ga ni na zo.
Me za ta kimtsa? Kawai mu shiga.
Gidan naku kasuwa ce, kowa ya zo sai ya shiga ba wani bayani? Ki je ki ce mata ga mu da ta ce a zo ɗin an zo, amma ta kimtsa za mu shigo.
A'a, kawai mu shiga.
A'a, ai ke baki da hankalin da za ki gane, ita ta san me yake nufi.
Mu shiga.
To mu shiga, mu je kai, mu je, mu je.
Ai ƙasƙanci na bai kai har na aiki a ƙasan ma'aikaci na ba. Ni ne aiki a ƙasan yaro na? Kai.
Wa taɓa mana kai ne ubangidana? Wa taɓa ka?
A cikin arzikin da nake da shi, wannan gidan ruwan ma ƙarami ne a cikin arziki na.
Wannan ya wuce maka kyautar da shi, Alhaji? Ai wannan baya cikin arzikinka ai.
Yanzu kana ganin irin arzikin da Allah ya mun, hatta kai matsayin faɗuwa ƙasa ne aiki a ƙarƙashin mai aikin aiki na?
Ya ce ai wannan shi komai sauƙi a gurin Ubangiji ai.
Kamar ya?
Wallahi shi komai sauƙi ga Ubangiji. Wallahi ban ma san na faɗa ba. Wallahi su faɗan baki ne. Allah baka haƙuri ubangidana.
Ni fa ga abin da tambaye ka, zan iya talaucewa ne aiki a ƙasa mai aiki na?
Ina wane mutum? Wane mutum? Ai ba kai talauci ba. Ai kai talauci har abada.
Ka fara magana ta hankali.
Dan Ubangiji ya talautar da kai ka zama matsayaci, ka dinga ma ka dinga bara ma, wannan ba shi fi komai sauƙi a gurin Ubangiji ba. Mutanen Allah ba ku azi sai ku dinga kafafa kuna wulaƙanta talakawa. Yanzu mai nama daga faɗan gaskiya. Arziki ai ba hauka ba ne.
Malam, lafiya na ga ka shigo mana gida haka kawai ba sallama?
Ai ba ni ya kamata ki tambaya ba, wannan za ki tambaya don ita ta jajibo mu.
Kin yi shiru?
Mama, shine wanda nake son na aura.
Kina hauka. Da alamu kin sha giyan wake. Wannan ne zaki aura? Haba malam. Ina kai ina wannan yarinyar yar cikinka? Wannan ai yar cikinka ne. Ni ca nake ma wannan ne ma kika kawo kika ce zaki aura? Ki ɗauko wannan tsohon da ko ni ba zan aure shi ba bare ke? Haba.
Tambayar Allah. Ban san abin da za ta faɗa ba, mu dai ta ce in zo in je ki baki da lafiya. Ke ma yanzu abin da kike faɗa ban san da shi ba sai yanzu.
Ni?
Eh, ai ga ta ai.
Haka kika je kika gaya musu?
Amma dai wannan lafazin da kike kuma ba daidai ba ne. Dan wanda ya fi kowa daraja duniya da lahira, Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya auri Aisha tana da shekara 7, yana da 50 nake tsammani da biyu. Ya kuma auri Khadija, Allah ya yarda da ita, tana da 45, tana da 40, yana da 25. To aure ba ruwansa da shekaru, amma ni ba shi ya kani ba. Ki san wannan, kamun ki kama faɗace-faɗacen ki.
Malam, dan Allah dan Annabi ina roƙonka, ka kama hanya ka fita. In ba haka
Ya isa dan Allah. To ke ashe kin kawo mahaifinmu ne a cikin mutunci, ba wani abu ne ya sa ba kawai ko?
Kyale Ka ga rabu da ita.
Kai ka dalla gafara can. Waye za ka yi ma rashin kunya nan?
Kyale ta. A'a ke.
Ka mai da hankalinka kana ji ko? In ba ka da kunya zan nuna maka na fi ka rashin kunya don ka jin gaya maka.
Yo ai me ya rage kuma?
Tun da kika ce mun tsoho kuma kike faɗa wayannan kalmomin kike faɗa wa tsoho, ai rashin mutunci ya ƙare, sai dai kuma ki wani sabo. Yawwa.
Bara ka jin gaya maka, idan ba ku fita kai da yaronka a nan gidan ba, idan ban maka ihun ɓarawo na tara maka jama'a gidan nan ba sun maka rashin mutunci ba, ka ce ba ni ba. In kuma ka ce ƙarya ka gwada ka gani.
To ɓarawon na gaske ma ɗauka yake tafi ba a komai, bare ni.
To kai ba za ka ɗauka ka tafi ba.
To baby, in ka tafi yaushe za ka dawo?
Dala rufe mu. Baby, kai take cewa baby? Kai? Idan na ƙara jin kin ƙara furta wannan kalamin baby.
Duk ni
Kar ki ƙara cewa mahaifinmu baby.
Kai!
ƙyale ta, ƙyale ta.
Ku fita ku bani guri, ku fita.
To mu je.
Ku fita! Ni ban ga amfani. Dala sake ni mara mutunci kawai.
Mama.
Ke dala kafara can.
Mama, in ban aure shi ba zan iya shiga wata matsala. Mama, don Allah ki taimaka mu.
Dala rabu da ni. In ba ki aure shi ba za ki, wallahi sai dai ki mutu. Idan na yarda kin aure shegiya nake. Kin ga? Ki gaya ma ƴar uwarki, idan ba haka ba wallahi ranta zai ɓaci.
To ki yi haƙuri mama, na tafi.
Ni kike so ki zuba ma ƙasa ido?
Ki yi haƙuri mama.
Wallahi ƙarya kike, baki isa ba wallahi. Sai dai in ba ni da rai.
Ubale mai gadi,
Yes.
kwantar da hankalinka ba.
To
Za ka yi mamaki ta yadda na kira sunanka yau kai tsaye, Ubale mai gadi,
wannan gaskiya. Allah taimaki ubangidana.
wanda ka san ban saba kiran haka ba. Sai dai duk lokacin da na zo in ce kai mai gadi zo.
Ƙwarai da gaskiya.
Umarni ne na in baka ko kuma in ce yi kaza, shine kawai. Yau gashi na kira sunan kai tsaye Ubale mai gadi.
Wannan haka ubangidana.
To lokaci ne kai ma yi, kuma lokacin da za ka zama mai arziki kwatankwacin irinmu ko da baka kai ni ba.
Ubangidana ni?
Ƙwarai kuwa, in har ka bi umarnin abin da na ɗora ka kai, za ka zama mai arziki ko da baka ƙarasa yawan arziki na ba.
Allah. Ai an gama. Alhaji, in Allah ya kawo mai hana.
Zan baka aiki, kuma aikin da zan baka shi ne zai zama silar hanyar da za ka zama mai arzikin da za ka taimaki iyayenka, 'yan uwanka da abokan arziki, kai ma ka zama abin da za a alfahari da kai.
To Allahu akbar. Allah na gode ma. Allah na gode ma ya. Allah na gode.
Zan baka aiki, kuma zan fara baka naira miliyan 10.
Miliyan 10 ya ce.
Ƙwarai kuwa, wannan ita ce wacce za ta fara shiga akawun ɗinka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Amma aikin da za ka yi mun, Ubale, aiki ne wanda nake son shi da gaggawa.
To ya ci wace irin aiki ne kuma ya ce.
Ubale, za ka kashe 'yar aikin gidana.
Subhanallah. Kisa.
Ya zama dole sai ka yi,
Ya ci kisa fa.
ya zama wajibi sai ka yi. Ƙin yin hakan babban kuskure ne a rayuwarka, domin kai ma za ka iya shiga wani mawuyacin halin da baka san ya za ka tsinci kanka ba. Wannan shi ne maganata. Don haka za ka ji miliyan 10 a akawun ɗinka sa'ilin nan kai tsaye ina buƙata ka aiwatar da aikin da na sa ka. Ina jiran ka, na baka kwana 2 sai na jin ta kasance. Miliyan 10 ka kuma za ka ji ta akawun ɗinka. Wannan shi ne aiki.
Subhanallah. Kisa fa. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayyo Allah. Kai kisa.
Ba ruwan so da masu tsufa, zuciya ta su zai yi ƙudura, ƙudura.
Kina hauka ne? Shafani zaki ci wa mutunci? Zaki zuba min ƙasa a ido? Ni zaki wulaƙanta a doron duniya?
Mama, wulaƙanci kuma.
In ban da wulaƙanci, ya zaki ɗauko min wanda ya jika da ke, ki ce min shi zaki aura?
Mama, na ga fa bai saɓa wa shari'a ba. Kuma mama, kin ce duk wanda na kawo zaki yarda da shi a matsayin miji.
Bai saba ma shari'a ba, to ni ya saba min. Kuma ba zan yadda ki auri wannan tsohon wanda ya sa'an kakanki a matsayin miji ba, don ki jin gaya miki.
Mama, ni fa a haka nake son shi kuma na yi masa tanadi mai kyau a gidan aurenmu.
Iya! Eh lallai. To wallahi ba za ki aure shi ba. Idan kuma kin ce lallai sai kin aure shi, to wallahi tallahi ba da yawuna ba, don ki jin gaya miki.
Mama, na ji, amma ba za ki ƙara min magana aure ba sai nan da shekara 5, na rage 5.
Wallahi baki isa ba, ƙarya kike yi.
Ƙarya kike yi, ni da ke zan ga wanda ya haifi wani. Ni na haife ki ko ke kika haife ni? Wallahi ba ki isa ki dora min doka ba, ki ce sai na ba, wallahi ba a yi ki ba, kuma ba za a yi ki ba wallahi. Ya ni zan yarda in baki mutumin da ya ji jiki? Kina ganin wannan mutumin kin san shi kansa buƙatar taimako yake yi.
Shi fa so haka yake, baya duba tsufa, baya duba yarinta. Amma tunda ba za ki bani shi ba to shikenan, ki bani lokaci.
Ba abin da ya dame ni, wannan ke kika san so, ke kika san da ko ma ya yake, wannan matsalar ki ce. Ni dai abin da nake so ki sani, aure sai kin yi shi, kuma ba za ki auri wannan mutumin ba. Ehe.
To shikenan mama, amma komai zai iya faruwa.
Ya daɗe bai faru ba. Bara ki jin gaya miki duk abin da zai faru da ke, ya daɗe bai faru da ke ba. Bara ki jin gaya miki ko a nan ɗina, ɗan renin wayo kawai.
Lokaci dai baya jira, kuma idan ya zo duk abin da zai zo ma da shi sai dai ka haƙuri da haka. Kamar kullum ina ƙara faɗa miki, ki sani dai gatan ƙafa bai wuce gwiwa ba. Idan gwiwa ta karye, a nan ƙafa take gane cewa ba ta yi amfanin komai ba.
Haka ne yaya, amma insha Allahu kafin gwiwar ta karye ƙafa za ta samu madogara.
To Allah ya sa.
Amin. Yawwa, dama na ce ina so in je gurin su inna saboda mun yi kwana biyu ba mu gaisa ba.
To, kin kyauta. Amma ki sani in kika je babu nauyi a kanki, kin san za su yi riƙe ki. Kuma idan suka riƙe ki, sai abin da kika gani.
To yaya, me shawara?
To shawara dai bai wuce ki haƙuri ba. Kin san dai haƙuri shine maganin komai.
Shikenan yaya, na gode.
Ba komai. Allah miki albarka.
Anti Khadija, babu yanda ba mu fahimtar da inna akan illan auren dole ba, amma ta ki ta fahimta.
Ni ban taɓa ganin rayuwa irin wannan ba. Idan zamanin su an musu auren dole, ya kamata inna ta fahimci yanzu zamani ya canza. Hakan ba alkhairi yake haifarwa ba.
Abin da nake so da ku, kun san tsohuwa ce, sai dai ku yi haƙuri. Lallaɓawa ake a rabu lafiya.
Amma Anti Khadija, ina so ki wa baba magana da kanki. Tunda ke kaɗai ce kanwarsa kuma yana jin maganarki. Ya je wa inna bayani akan auren dole da ake so a mana ba alkhairi ba ne.
Don wallahi Anti Khadija aka yi sake, mu ma abin fin ƙarfin mu zai.
Abin da nake so da ku, kar ku nuna masa ma kun zo gidana. Saboda kun san yaya yana da saurin fushi.
Insha Allah.
Insha Allah ba za mu yi magana ba.
Anti Bilki.
Na'am Zainab.
Na ji abin da Anti Shafa ta miki wanda ni ban ji daɗi ba, ban ji daɗinsa ba. Wallahi abin da take yi ba ta kyautawa. Mu ma kanmu tana nema tafi ƙarfinmu.
Wayyo, kar ki damu Zainab. Ai ita Shafa an riga an mata waje ai. Yarinya da ba hankali ne da ita ba. Yaushe zan riƙe ta a rai? Ni dai abin da ya bani haushi da takaici a cikin kalmar da ta furta min. Wai da ta fito take cewa wai iskanci zan je na yi na samu kuɗi, in ba shi ba me zan yi na samu kuɗi. Kin ga wannan kalma? Ita ta yi mugun ɓata min rai, amma ba komai, kar ki damu, ban ma riƙe ta a rai ba. Tana da hankali ne? Ba ta da hankali ai. Wallahi ban riƙe ta a rai ba. Ko Hauwa kin je ki faɗa mata ki ce wallahi ba komai a raina Zainab, ke dai Allah ƙara shirye ki tunda Ubangiji ya sa ke nutsatsiya ce, ki ci gaba da farantawa babanku. Allah ya ƙara shiryar da ke Zainab. Ba komai wallahi, kar ki damu.
Amin. Yi haƙuri don Allah.
Wallahi ba komai Zainab, kar ki damu.
To, ni bari in tafi.
Na gode. To za ki koma Zainab? To na gode, ki gaishe da Hauwa.
To, to za ta
Ki gaishe da ita, na gode. Ikon Allah. Sai an jima. Allah kenan. Ya fitar da macacce a cikin rayayye, ya fita kuma da rayayye a cikin macacce. Kin ga ita wannan yarinya mai hankali ce, ta kuma waccan zararriya. To Allah dai ya shirya mana da ku ya Allah, ganan mana da su. Ita ma dai Allah kai ta hanya madaidaiciya. Kin ga wani ikon Allah kenan. Ita kuma Hauwa sai ta haifi rayayya ɗaya macacciya ɗaya. To ba komai, ba abin da zan ce, ni hakan ma nema nake aihuwan. Allah dai ka ba mu masu albarka.
Ya Murja. Ke Murja. Murja. Haba Murja. Ina ta kwala miki kira tun akan kwana kina jina, amma kin yi banza da ni kamar ma baki san waye kiran ki ba. Ai ko ba komai kika duba darajata da mutunci na da sanin ko ni waye, ki tsaya ki saurare ni, amma ba in ta kwala miki kira kin yi banza da ni ba. Kar fa ki manta, Ni fa so nake na haɗa alaƙa da ke mai ƙarfi.
Musa, Musa.
Musa? Kai tsaye Musa? Ba wata ‘yar kara na Alhaji Musa ko Unkul Musa ko Yayan Musa?
Ai da ne wannan da ban san kai waye ba, da baka fito min da wannan siffar taka ba.
Ni kike gaya haka Murja?
Ka sani halaƙar da ke tsakaninka da yayata don tana aiki a gidanka ne, kuma ni ba son zamanta a gidanka nake yi ba. Amma ni da kake gani ba irin ta bace ba. Idan ka ƙara shiga harkata, wallahi sai na wulaƙanta ka a cikin layin nan.
Wallahi. Murja! Murja, ina miki magana kina jina. Murja! Kina tafiya ina miki magana? Murja! To wallahi Murja ki sani, sai na wulaƙanta ki a unguwan nan. Sai na ƙasƙantar da ke, sai na ƙasƙantar da iyayenki da danginki. Murja, wallahi sai na hana ku zama a unguwan nan. Sai kun wahala iya wahala matuƙa gaya a gona. Sai kin gane cewa ni ba sa'anki ba ne. Na fi ƙarfinki. So nake in taimake ki, amma kin karya hanyar da zan taimake ki. Sai na ƙasƙantar da ke a cikin wannan anguwa. Sai kin zo kin durƙusa a gabana kina kuka kina ɗaga hannu kina ka taimake ni, ka yafe min, ka mun uzuri, ban san haka za ta faru ba. Ni kuma a lokacin zan saka fa in shure ki.